Salatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin, bashiran wa nadhira وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا, وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya raya mu zuwa ganin wannan rana ta biyu daga cikin ranaku da ake gabatar da semina ta Nisa'us Sunna a wannan cibiya ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta jihar Kaduna. Kamar yadda aka sani, yau za a yi karatu ne akan maudu'i na al'amana. Kuma alhamdulillah, kamar yadda muka taru muka saurari karatu jiya da goyon bayan da aka ba da, to don girman Allah muna fata za a sake ba da wannan goyon baya ko fiye da haka. Kuma kar mu manta wayoyinmu mu saka su a silent, kuma tambaya mai ma'ana. Abin nufi, maudu'in da malam ya yi magana a kai, in kina da tambaya ke rubuta daidai wannan maudu'i. In ya fita maudu'i ba za a karanta. Kuma rubutawa ake kamar yadda aka sani. A insha Allah, Sheikh Al-Amin Ahmad Hamza, shugaban Hayatul Ighasatul Alamiya da ke nan Kaduna, shine zai gabatar da wannan maudu'i na al'amana. A tare da shi Malam Sheikh Abdulmumin Na'ibi daga jihar Gombe shine zai zama shugaban wannan zama. Tuni na kare nawa, zan gabatar da abin magana ga shugaban zama domin ya gabatar da malam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godewa Allah subhanahu wataala da ya mana arzikin isowa war haka, ya ba mu dama ta ci gaba da ainihin gudanar da irin waɗannan ayyuka na alkhairai. Kamar yadda kuka ji bayani daga bakin nan uwa cewa yau faifan mu ta gaba za ta yi magana ne akan amana. An zaɓi mawdu'ai masu mahimmanci dangane da rayuwa ta musulmi, amma wannan mawdu'in ne shine akbarul mawdu'at, shine mafi girman topic da ake gabatarwa a wannan guri, wato maganar amana. Tana da faɗi sosai. Ke kanki amana ce a ƙashin kanki, ‘ya'yanki amana ce Allah ya sanya a hannunki, mijinki amanar Allah ce a hannunki. Duk ko mai zaki, sallah, azumi, ko mai sai kun samu akwai amana a ciki. Amanar da ake buƙata kuma Za mu ji ta daga bakin wanda zai gabatar mana da wannan faifa, wato Al'amin Dr. insha Allah Al'amin Hamza, shi zai gabatar, zai fede biri har wutsiya insha Allah. Muna fata idan an ɗauki wannan darasi sosai a ji a ɗabbaka shi, ki ɗabbaka shi a karan kanki, cikin 'ya'yanki, tare da mijinki, tare da makwabta, tare da 'yan uwa, hatta cikin sana'o'inku. Allah ya dacar da mu. A karbakallah, faddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka a wannan rana daga cikin ranakun da aka ware domin shirya wannan samina, taron bita domin tunatar da kawunanmu muhimman al'amura da suka shafi harkar tarbiyya da da'awa. Kamar yadda Sheikh Abdulmumin Na'ibi ya gabatar, shugaban zama, cewa za a tattauna ne a wannan takarda dangane da abin da ya shafi amana. Amana maudu'i ne mai girma, al'amari ne mai nauyin gaske. Inda za mu gane muhimmancin wannan maudu'i da kuma nauyinsa a cikin al'amari na addini da rayuwa shine faɗin Allah maɗaukacin sarki: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ta'ala yake ba mu labari a cikin littafinsa mai girma cewa mun bujiro da amana wannan zaman. Amana ta shafi kowane ɓangare na rayuwa kamar yadda za mu gani. Ɗan adam da ya ɗauki wannan amana, shi sa Allah ya siffanta shi da siffofi biyu, ta innahu kana zaluman jahula. Cewa ɗan adam mai yawan zaluntan kansa ne, domin tozarta amana da muke yi, to muna zaluntar kawunanmu ne. Mun yadda mun ɗauka amma mun kasa saukewa. Wannan shine babban zalunci da za mu iya yi wa kawunanmu ta wannan fuskar. Jahulan, mai duhun kai. Ɗan adam yana da jahilci ta fannin duhun kai, ma'ana a karanta mashi abu ya ji, amma kuma ya je ya aiki da saɓanin wannan. A nan magana ta hankali take zuwa. Allah ta'ala da ya halicci ɗan adam ya ba shi hankali. To amfanin hankalinka shine idan ka ga abu ko aka karanta maka cewa wannan abun yana cutarwa, wannan abun yana da cutarwa, zai kassara ka, to sai hankalinka ya hango wannan cutar sai ya ƙaurace masa. Idan ka yi wannan, to shine ka yi aiki da hankalin da Allah ya baka, sai ka fita daga waccan sifa ta duhun kai da Allah ya siffanta ɗan adam da ita. So da yawa muna da'awar muna da hankali, amma ba ma hankaltar abubuwan da suke cutar da mu. Wanda daga ciki akwai tozarta amana da muka ɗauka a gaban Allah maɗaukacin sarki. To da wannan muƙaddima za mu gane muhimmancin amana da kuma cewa wata aba ce da ɗan adam ya ɗauko dakonta tsakaninsa da Allah maɗaukacin sarki. Shi yasa Allah ta'ala ya umarci bayansa da cewa wannan amanar a isar da ita. Wannan kuma ana magana kenan akan amana bi mafhumiha al-khas, da ma'anarta ta keɓantacciya. Shine idan aka baka amanar wani abu, to ka tabbata ka sauke wannan nauyin, ka mai da wannan amana ga ma'abota ita. Allah ta'ala ya faɗi a cikin littafinsa mai girma, yake cewa inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lallai Allah yana umartar ku da ku isar da amanoni zuwa ga ma'abotansu. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Idan kuma za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Wannan aya ta ƙunshi wasu abubuwa guda biyu waɗanda a kansu rayuwa take tsayuwa, su ne amana da adalci. Duk wata alaƙa a wannan duniyar, ta shugaba da wanda yake shugabanta, ta mai gida da waɗanda yake jagoranta a wannan gidan, ta malami da ɗalibansa, ta mai siye da mai siyarwa, ta miji da mata, duk wata mu'amala da ka sani a duniya, to tana tsayuwa ne akan waɗannan abubuwan guda biyu. Ya zama akwai tsare amana, akwai kuma tsaye da adalci. Idan aka rasa waɗannan taraku guda biyu, to rayuwa za ta ruguje. Kuma rashin waɗannan siffofi shi yasa a yau muke ganin abubuwa daban-daban da muke iya gani marasa daɗi da suke faruwa a tsakankaninmu ta fannin zamantakewa da juna. Ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa amana wata siffa ce, khisala ko khisla min al-khisal al-hamida allati yajibu an yattasifa biha kullu mu'min. Duk mumini na gari to wajibi ne ya siffantu da wannan siffa ta amana. Rashin siffantuwa da wannan siffa tana kwaɓewa mutum riga ta imani, ta sanya mashi riga ta munafunci, wal iyazu billah. Kamar yadda ya tabbata a hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa ayatul munafiqi thalathun. Wannan hadisin duk mun haddace shi, cewa alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddasa kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khan. Sifa ta farko, ƙarya. In zai magana sai ya faɗi zance na ƙarya. Sifa ta biyu, in yi alƙawari ya saba. Sifa ta uku, mahallu shahid, ya ce wa idza atumina khan. Idan aka amince masa sai ya ci amana. Ashe cin amana siffa ce da take sanya wa mutum riga ta munafunci, wanda wannan ba ƙaramar tabewa ba ce. A nan bayan mun ji muhimmancin wannan siffa ta amana da kuma haɗarinta, haɗarinta shine tana mai da mutum munafiki. To za mu zo mu magana akan ɓangarori na rayuwarmu da ya kamata mu kula da amana a wayannan ɓangarori, wanda wannan shi zai ba mu muktara amali, ma'ana shawarwari a aikace da za mu iya ɗauka mu fita da su daga wannan ɗakin taro na wannan bita don mu aiwatar da su a aikace a cikin rayuwarmu. Domin duk abin da za a zo a yi karatunsa, a karanto ayoyi, a karanto hadisai, a karanto maganganun magabata, wannan duka sunan shi aljanibun nazari, ma'ana ɓangare na ilimi da za ka ji shi a ƙwaƙwalwarka ya shiga cikin zuciyarka. To kuma akwai wani ɓangare na biyu mafi muhimmanci, shine aljanibun tatbiki, ɓangare na aiwatarwa, na aiki. Saboda duk abin da muke koya na ilimi, muna koyansa ne don mu ɗabbaƙa shi a rayuwarmu. Idan babu aiki, wannan ilimin bai da amfani. Don haka ya ke ‘yar uwa, abubuwan da za mu faɗa a wannan zama dangane da wannan maudu'i na amana, fa'ida da kuma samun riba na cewa mun ribatu da wannan bita da aka yi, shine daga yau a same mu muna ɗabbaka wa'annan abubuwa da muka ji a fannonin rayuwarmu. Su wane ne waɗannan fannonin? Fanni na farko shine al'amana fi tarbiyya, amana a ɓangaren tarbiyya. Tarbiyya ita ce raino da kula da ɗan adam tun daga matakin haihuwarsa ko ma kafin haihuwarsa har ya zo duniya, matakin yarinta, shekara 3, shekara 5, shekara 12, ya fita ya shiga mataki na murahaka, shi ne mataki na tashan balaga, shekara 15, shekara 17, shekara 18, ya wuce ya shiga matakin girma, marhalatul rushdil mubakkir, matakin girma na wurwuri, shekara 20, 22, 25. Ɗan adam a wa'annan matakan gabaki ɗaya yana buƙatar kulawa, yana buƙatar a raine shi, yana buƙatar a gina wasu siffofi masu kyau a cikin shakhsiyarsa, yana buƙatar a karkaɗe wasu siffofi marasa kyau da suke bujurowa rayuwarsa. Wannan shine tarbiyya. Wannan shine tarbiyya, kuma aiki ne ja, aiki ne na shekaru. Za ka raini ɗanka tun daga matakin samun cikinsa har ya zo duniya, har ya kai shekara 18, 20, 25. Wannan aikin da kake sunan shi tarbiyya, kuma amana ne. Amana ce wadda idan ka tozarta ta, to ranar gobe kiyama za ka amsa tambaya a gaban Allah maɗaukacin sarki. Me dalili? Shine faɗin Allah maɗaukacin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Allah ya yi kira a cikin littafinsa mai girma a cikin suratul tahrim, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku tsare kawunanku da iyalanku daga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, makamashinta mutane da duwatsu. Ma'ana ba irin wutar duniya bace wadda ake sa mata karmami da itace, ita mutane da duwatsu su ne makamashinta. Allah ce ka tsare kanka, ka tsare iyalanka daga wannan wuta. Wannan aya jigo ce a fagen tarbiyya da wajabcin tarbiyya da sauke amanarta akan iyaye. Don haka sai mu kalli rayuwarmu ta wannan ɓangaren. Ya tarbiyyar yaranmu take a yau? Yaro yana ƙarami, abin da yake fara ji, yake gani daga mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko yayyinsa a gida shine miyagun maganganu.
Zagi da ashariya da maganganu marasa kyau tozarta amana. Wannan abin tozarta amana ne. Ya kamata abin da yaro zai ji a farko a cikin gidansu shine kalmomi masu kyau, ambatan Allah, karatun Alkur'ani, zance mai kyau, hadisai, zikiri da addu'o'i. Ko da a cikin halin fada ya zama cewa kalmomi na albarka da wanda za su ja kunne ba tare da sun rusa tarbiyya ba, su ya kamata yaro ya riƙa ji. Amma a yau za ka ji yaranmu suna fara iya magana, yaro ɗan shekara 3, shekara 4, shekara 5, sai ka ji ashar a bakinsa, sai ka ji waƙoƙi na batsa a bakinsa. A ina ya ji? A gida. Abin da kike faɗa, kike zaginsa da shi, yana naɗewa, shi ma nan gaba shi zai faɗa. Domin shi yaro ƙarami sanda yake zuwa duniya kamar takarda ce faraƙal, ba komai a jikinta. In ka ga wani ɗigo baƙi mara kyau, to kai ne ka ɗiga shi. Haka in ka ga ɗigo na zinare mai ƙyalli yana walwali, yana ƙara wannan takardar sha'awa da kyau, to kai ne ka yi shi. Wannan shine ma'anar tarbiyya. Ɗan adam yana zuwa duniya ne alal fitra, akan ɗabi'a da Allah ya halicce shi akan ta, ta son bin Allah da son yi wa Allah ɗa'a da ƙyamar ayyukan saɓo. Da haka ba komai a jikinsa. In kaga ya zo ya fara yin aikin sabo, yana ƙauracewa aikin ɗa'a, to iyayensa ne. Yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To don haka amana ce mai girma a ɓangaren tarbiyya wajen ɗora wa yaro kalmomin ma da zai fara magana da su. Sannan bayan ya fara tasawa, karantar da shi da ilmantar da shi da koya masa halaye na gari, amana ce babba wadda ake so a fara kula da ita a matakin yarinta na wurwuri, at-tufula al-mubakkira. Saboda a wayannan shekaru, shekara 1, 2, 3 zuwa 5, a nan ake saƙa tunani da kuma ake gina personality, shakhsiyya ta wannan yaron yadda ake so ya zama nan gaba. In aka sa wa yaro son karatun Alkur'ani a wannan shekarun, zai tashi da su. In aka sa mishi son Allah da son annabin sallallahu alaihi wasallam da son sahabbai, zai tashi da su. Idan aka sa mishi son kallon fina-finai da waƙoƙin banza, da su zai tashi. Don haka makullin yana hannunka, yana hannunki, kai uba da ke uwa. Idan kun kula da shi, an ilmantar da shi ilimi na addini a matakin farko, to kun sauke amana a gaban Allah maɗaukacin sarki ranar gobe kiyama. In kuka hukuntar da shi, to kun tozarta amana ta ɓangaren tarbiyya wanda Allah zai tambaye ku ranar gobe kiyama a kanta. Shi yasa abun tsoro ne da firgici ga duk wanda yake da nauyin amana a wuyansa, uba ko uwa ko mai ilmantarwa, Tsayuwa gaban Allah ranar gobe kiyama. Za ka iya zuwa gaban Allah kai a karan kanka, ke a karan kanki, kin tsaya da ibada, kin bi Allah, kin masa da'a, kin ƙauracewa ayyukan sabo. Don haka a rekod ɗinki, takaddarki da kika karɓa a hannun dama ranar gobe kiyama, lasisi ne zuwa gidan aljanna. To amma wannan ba zai isar ba, sai kuma kin amsa tambaya, su kuma ƴaƴanki fa, su kuma ƴaƴanka fa, su ma ka tsayu wajen kula da sauke amanar tarbiyyarsu. Idan akwai matsala a wannan ɓangaren, to baka tsira ba, takaddarka ba ta tsiratar da kai ba, saboda ka tozarta amanar tarbiyya. A yau muna da matsaloli masu yawa a wannan fagen. Yara ƙanana ana ganin cewa ba su zama ƙalubale ba, da haka ba a ba su karatun da ya dace, ba a gina musu ɗabi'u masu kyau da ya dace, har sai sun tasa sun kai shekara 12, 13, 15, sai a fara ganin tasirin wannan amanar da aka tozarta sanda suna ƙanana. Lokacin sun fara shiga mataki na balaga ko na tashan balaga, ko da ba su kai matakin balaga ba tukunna, wanda ake kira matakin murahaka, sai su fara ba mu ciwon kai, a sa su suki abin da aka hana su sai sun yi, kaga ba a da control a kansu. Sun je makaranta sun raina malamai, saboda tun suna yara ba a gwada musu kimar makaranta da kimar malamai ba. To don haka a wannan yanayin yaro kamar takarda yake ko ganyen bishiya busasshe a lokacin iska da guguwa. Guguwa na zuwa sai ta gaba da shi. Wannan guguwar kuma za ta iya zama guguwa ce ta aƙida. Shi sa guguwar Shi'a da guguwar Boko Haram da makamantansu na miyagun aƙidu da suka zo sun ɗibi yara ɗan wannan shekarun 15, 17, 18, 20, saboda sun samu raunin tarbiyya suna ƙanana, suka zo wannan matakin wanda suke kamar matsayin busasshen ganyen bishiya a sararin Allah. Guguwa nan da za ta yi gaba da shi. Za ta iya yiwa kuma guguwa ce ta gurɓacewar halaye, harkar shaye-shaye, harkar sara suka da ta'addanci da zubar da jini, harkar zinace-zinace da maɗugo da luwaɗi da sauran miyagun ɗabi'u wanda Turawan yamma suka yaƙe mu da su. Irin waɗannan guguwar su ma in suka zo sun fi ɗibar waɗannan yaran da ke wannan shekarun. Cikin sauƙi za a ga yaro ɗan shekara 17, 15, 18 ya faɗa cikin irin waɗannan miyagun ɗabi'un, ko yarinya. Yau kuma akwai wata ƙarin guguwa, ita ce guguwar kafafen sadarwa, intanet, Facebook, WhatsApp, Instagram da makamantansu, ƙara da satellite, gidajen talabijin da ake iya kallon su ta kafar satellite. Ɗaruruwa, dubunnai waɗanda suke yaɗa fasadi da barna. A yau in kana kallon irin waɗannan kafafe ko kana bibiyar abubuwan da suke watsawa, sai ka ga so ake a nuna wa 'ya'yanmu cewa taurari, ma'ana mutanen da suka yi fice, ya kamata a kallon su a matsayin model, ana koyi da su. Ba su ba ne makaranta Alkur'ani, ba su ba ne malamai da suke yada ilimi suke da'awa.
Ba su ba ne matasa da suka yi fice a fagen kimiyya, suka iya ƙere-ƙere, suka zama likitoci ko suka zama injiniyoyi. Ba su ba ne matasa da suke jagoranci na kawo gyara da samar da makarantu a cikin al'umma. Wayannan ba su ba ne taurari. Haka ake nuna mana a irin wayannan kafafe. Wai taurari su ne 'yan rawa, wadda ta iya rawa ta ƙware, za ta yi shiga ta tsiraici, tana rawa, duniya tana ganinta, ita ce tauraruwa. Wai tauraro shine mawaƙi wanda zai zo ya tattaro kayan kiɗa, ya ɗauko samari waɗanda ba su da tarbiyya, yana rawa yana waƙa, su ma suna rawa. Wannan shine tauraro. Tauraro shine wanda zai yi shiga ta irin kafirai da muke gani, maƙiya Allah, ya sa sarƙa a wuyansa jibgegiya, ya sanya ɗan kunne, ya kitso a kansa, ya ɗauko kayan kiɗa yana rawa a titi. Shine tauraro. Wa'annan kafafe na gidajen talabijin da suke zo a satellite sun taimaka, sun kunce, sun taka rawa wajen rukun sakai na kashi da muka yi wa amana ta tarbiyya da Allah ya ce mu riƙe. Hakika muna buƙatar mu farka a matsayinmu na iyaye, a matsayinmu na malamai masu tarbiyya, a matsayinmu na masu da'awa, wajen jajircewa da yaƙi da waɗancan hanyoyi na shaiɗan da suke zuwa suna ɗibar ‘ya'yanmu a wani mataki na shekaru saboda sakaci da aka samu na riƙon amana fagen tarbiyya daga iyaye. Wallahi ƙalubale ne mai girma wanda sai mun tsaya tsayin daka kafin mu iya samun tsira gaba ga Allah ranar gobe kiyama. Kar in tsawaita, wannan fage ne mai zaman kanshi da aka tozarta amana ta fannin tarbiyya da fagen da'awa. Fage na biyu da ya kamata mu kalli wannan sifa ta amana mu ƙara riko da ita matuƙa da gaske shine al'amanatu fil hayati zawjiyya, riƙon amana a fagen rayuwar auratayya. Sanda aka haɗa alaƙa tsakanin miji da matarsa aka ɗaura aure, to fa an samar da wani gida ne wanda ake sa ran wannan gidan ya zama block, tubali na ginin al'umma. To babban abin da zai sa wannan gidan ya zama tubali nagartacce shine tsare amanar juna tsakanin wannan mijin da wannan matar. Idan aka tozarta amana a wannan zamantakewa, to wannan gidan zai rushe, wabittali al'umma za ta samu naƙasu a gininta ta wannan ɓangaren. Wannan yasa a yau muke ganin al'umma tana ci baya, tana ta rushewa sakamakon blocks, tubali da aka yi ginin da shi, wanda shine gidaje, al'usar sun rurrushe da yawa, sai ginin ya zama ya yi rauni, shi ma yana rawa. To a nan a irin wannan tarurruka na bita ya kamata mu jawo hankalin juna a matsayinmu na iyaye, sannan a matsayinmu na masu da'awa, masu karantarwa, yadda ya kamata mu tashi mu isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki wajen tsare amana ta fannin rayuwar auratayya. Babbar amana ita ce haƙoƙin nan da malamai suke ta karanta mana cewa miji yana da su akan matarsa, haka nan mata tana da su akan mijinta. Mu kiyaye su. Yin sakaci da waɗannan haƙoƙin sakaci ne da amanar aure.
A yau za ka samu mace a gidan mijinta ba ta kimanta wannan mijin, don haka za ta iya abin da ta ga dama, ta fita inda ta ga dama take so ba tare da izininsa ba, ta iya alaƙa da wanda ta ga dama ba tare da saninsa ba, wanda duka wannan cin amana ne. Daga cikin manyan haƙoƙin miji akan matarsa shine kar ta yi alaƙa da wani ko wata sai da saninsa da izininsa. Sannan kar ta fita ta bar gidansa sai da saninsa, sai da izininsa, ya san ina za ta je. Sannan ya zama tana girmama shi a cikin abin da ya umarni a matsayin shi na jagora, shugaba a wannan gida. Turawa da masu da'awar baiwa mace 'yanci cewa ita ma mai zaman kanta ce, she is on her own a gidan miji, yadda miji yake da iko ita ma tana da iko, da haka rayuwa ta zaman aure partnership ce. Eh, partnership ce, amma akwai shugaba. To amma suna gwada wannan cewa ki rinka jin cewa ke ma kina da yanci, ki fita ki gogayya a fagagen rayuwa yadda mijinki zai yi, fagagen kasuwanci, fagagen siyasa, fagagen gwagwarmaya, ke ma mutunci. Da wannan ake rudar mata suke raina mazaje, ba sa musu biyayya, suke tozarta amana ta aure da ke tsakaninsu. Dole mu kula da wannan ta ɓangaren iyaye mata, ta ɓangaren mazaje su ma akwai amana mai girma da Allah ya ɗora musu ta wayannan matayen, musamman kula da haƙoƙinsu da muka sani, da ci da sha da makwanci da sutura da kuma tarbiyyantarwa. Wajibi ne akan miji ya riƙa yi wa matarsa magana, ya riƙa tsaye da ita akan bin dokokin Allah madaukakin sarki. Rashin yin haka tozarta amanar aure ne. Sannan babbar amana ta ciyarwa da shayarwa da sutura da sauran al'amura na rayuwa, za mu ga a yau da yawa daga cikin mazaje sun tozarta wannan amana. Za ka rinka jin cases da yawa a gidaje na namijin da ya kasa tsayuwa da ci da sha na matarsa, ita ce take fafutuka na ya za ta ci ta sha, ta ci da 'ya'yanta, ta shayar da su. Akwai wa'annan, wannan shi ma tozarta amana ne. Kenan kowane ɓangare yana da nashi laifin. Abinda nake so ni in jawo hankali shine rashin kula da amana ta ɓangaren rayuwar aure ya jawo mana ci baya mai girma a cikin al'umma, wanda kuma dole ne mu gyara, mu rinka ilmantar da mutane da nuna musu tsoron Allah madaukakin sarki a kula da amana ta ɓangaren rayuwar aure. Sannan ta ɓangaren mu'amala ta kasuwanci, ɓangare na uku kenan, wanda shi ma akwai tozarta amana da ake yawan yi a wannan sashin da ta jawo mana ci baya a fagen tattalin arziki, da ci baya a fagen addini, da ci baya a fagen rayuwa ga baki ɗaya. Hakika abubuwan da muke yi a yau na kasuwanci, muna buƙatar mu ƙara neman ilimi a kan ya addini ya yarda mu kasuwanci, mu san riba, mu san riba, mu san haƙƙin mai saye, mu san haƙƙin mai siyarwa, mu san illoli na cin amana da algush a cikin harkar kasuwanci. Domin abin da kullum addininmu yake karantar da mu shine kula da gaskiya a harkar kasuwanci da tsare amana shine yake bunƙasa kasuwanci. Wallahi al'azim, duk wanda yake tsare gaskiya a kasuwancinsa, yake kula da amana, to zai ga ci gaba, kuma zai ga bunƙasar wannan harkar kasuwancin. Akwai.
Akwai misalai da dama wanda suka zo a cikin addininmu, a cikin tarihinmu na magabata da yake gwada mana wannan, cewa algush yana karya kasuwanci. Sannan gaskiya da riƙon amana shi ke kawo ci gaba da bunƙasar kasuwanci. Ana hakaitowa a cikin labaran da suka zo a cikin Isra'iliyat, wani ɗan kasuwa da yake sai da sutura ya kasance mutum ne mai tsare gaskiya da amana a kasuwancinsa, yana kwatanta gaskiya. Wata rana sai ya bar shagonsa, ya tafi wata buƙata, sai ya bar wani yaronsa ya ce, ka jire min wannan kayan kafin in je in dawo. Bayan ya dawo ya ce, ya an yi ciniki? Sai ce, an zo an sayi wata riga. Ya ce, wata rigar? Sai ya kwatanta mai ita, ya ce, wadda take ajiye a guri kaza, a daidai nan gurin mai kama kaza. Ya ce, kash, ya aka yi kasai da wannan rigar? Ai mara kyau ce, ba ta da kyau, ta lalace, tana da aibu. Ya ce, aiko na sai da ita. Nawa ka siyar? Gashi dirhami 10. Ce, a'a, waye ya siya? Ya ce, wani mutum ne mai kama kaza, mai kama kaza, ya shiga cikin kasuwa. Sai ya karɓi wannan dirhami 10 ya riƙa yawo cikin kasuwa yana neman wannan mutum. Allah ya taimake shi, ya gan shi a can wani ɓangare na kasuwa ya kusa gama harkokin shi zai fice, sai ya tsaye da shi. Ya ce, bawan Allah tsaya, wannan rigar da ke hannunka a shagona ka siye ta, kuma tana da aibu, saƙar da aka yi ba mai kyau ba ce, tana da aibu kaza da kaza. Ya faɗa mashi aibukan, ta ce, don haka kai nake ta nema a kasuwa domin in baka kuɗinka in karɓi rigar, ko kuma ka zo ka canza da riga mai kyau. Sai ce, na gode. Sai ce, amma ina so in gwada maka wani abu cewa ni ma cuta na yi nufi, wannan dirhami 10 ba masu kyau ba ne da na ba yaranka, da haka gaskiya ka ta taimake ka. To kaga ƙoƙarin tsare gaskiya ya sa mai ya taimaki kansa, ma'ana gaskiyar ta dawo kansa, amfanin gaskiyar. To haka yake a cikin dukkanin al'amura na kasuwanci, haka yake a cikin dukkanin al'amura da aka tsare amana, aka tsare gaskiya, wallahi sai ta amfane ka wannan gaskiyar a cikin harkokin da kake na wannan kasuwanci. Don haka wanda yake kasuwanci yake yin amana, yake cin amana, yake algush, yake ganin ai yana wa mutane wayau ne, to kansa yake cuta. Sanda Allah zai aiko da wata musiba ko wani bala'i a cikin wannan harkokin nasa, bai san ta inda zai shafe shi ba. Don haka yana da matuƙar muhimmanci idan mun tsare amana ta fannin tarbiyya da ta fannin auratayya, to ta fannin mu'amala, kasuwancinmu nan ma ya kamata mu tsare amana. Wanda wannan harkar kasuwanci da kiyaye gaskiya da tsare amana ya shafi hatta sauran mu'amaloli da muke yi na kuɗi. Ajiya da za a baka amana ce, wanda shi muka fi ma ɗorawa ma'anar amana. In ka ji an ce amana, to an baka wani abu ne an ce gashi ka aje mu. To in aka zo ana so a karɓi wannan abun kamar yadda yake. Ko kuma ka zo ka ci bashi, wane ina so ka aranta min kaza, ka karɓi wannan kuɗi ko wani abu, to ya kamata ka dawo da wannan abun a lokacin da aka yi alkawari. A cikin Alkur'ani mai girma, aya mafi tsayi ita ce wadda ta yi magana akan me? Akan bashi. Allah da kanshi ya tsaya ya bayani filla-filla yadda ya kamata a karɓi bashi da yadda ya kamata a dawo da shi saboda muhimmancinsa. Amma a yau ya rayuwarmu take? Akwai mutane da dama da suke karɓar bashi da niyyar ba za su dawo da wannan kuɗin ba. Sanda yake karɓar bashin ko take karɓa, ta san cewa har zuciyarta cewa wannan kuɗin na karɓa kenan sai illa ma sha Allah. Amma za ta zo da buƙata da 'yar murya, ai ta roƙo, Ana magiya har a samu kuɗin su fita daga gurin wannan mai ba da bashi, wanda shi ma yana buƙatar su a wasu abubuwa na al'amarin buƙatarsa, amma zai haƙura ya bayar. Amma ƙarshe sai mai ke faruwa? Sai ya ta bibiya kuma yana so a biya shi kuɗinsa, amma a kasa biyansa. To shi wannan da yake cin bashi da niyyan ba zai biya mutane ba, to wallahi da ya san bala'in da yake karɓar wa kansa da bai yi ba. Domin bashi shine wani abu, wani laifi wanda idan ka mutu da shi, to dukkan sallarka, dukkan azuminka da ibadarka da sadakarka da abubuwan karatun Qur'aninka, to kana kallo sun kai ka matsayin da zaka iya shiga aljanna, amma sai a sa shamaki a tsare, kana hango aljanna ba za ka shiga ba. Me wannan shamakin? Shine bashin mutane da ke kanka. Sannan duk wanda yake karɓan bashi da niyyar mai da wannan amana, cewa na karɓa kuma zan yi iya ƙoƙari na mayar da wannan amana, to Allah zai biya masa wannan bashin. Wannan qat'an haka yake. Koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gwada mana haka, koyarwar malamanmu da magabata da tarihi ya gwada mana haka. Daga ciki akwai hadisin da Bukhari ya rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wani mutum, yake cewa zakara rajulan min bani Isra'il. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ambaci wani mutum daga cikin mutanen Banu Isra'il. Me ya faru da wannan mutumin? Yake cewa wannan mutumin ya tambayi wani ɗan uwansa shi ma ba Isra'ile cewa ya ranta masa dinare 1000 rance. Faƙala sai ya ce mishi, i'tini bi shuhada ushiduhum, ina so ka kawo min shaidu da zan sanya su a matsayin shaida cewa na baka rancen dinare 1000. Wannan kuɗin suna da yawa. Sai shi wannan mai amsar bashin ya ce da shi, kafa billahi shahida, ce ai Allah ya isa shaida, Allah yana kallon mu, ya san ka bani, ni ma na san ya sani cewa na karɓi kuɗinka. Sai ce to na yadda ba matsala, ba sai an kawo shaidu ba, amma ina so ka kawo min garanto. Haka ce fa'atini bil kafil, ka zo min da garanto wanda zai zama cewa ya tsaya maka, cewa na tsaya masa ka bashi wannan bashin. Sai wannan mai amsar bashin ya ƙara cewa kafa billahi kafila, ai Allah ya isa garanto. Sai ce sadaqta, ce kai gaskiya. Da haka sai ya ɗauki wannan kuɗi ya ba wannan mutumin, ya ce za ka biya ni lokaci kaza, aka yanke ƙa'ida. Shikenan wannan mutumin ya fita da kuɗi. Ana nan kafin lokacin biyan bashi sai tafiya ta kama shi, kuma tafiya mai nisa wadda sai an hau teku. Ya hau jirgin ruwa, ai tsallaka teku, ya tafi can wani ɓangare na duniya. Yana can har lokacin biyan bashi ya gabato, sai ya zo yake neman jirgin ruwan da zai hau domin ya dawo da shi, ya zo a kan ajali da suka yanke da wannan bawan Allah da ya bashi bashi. Falam yajid markaban, manzo Allah ce bai sami abin hawa ba. Teku kuma ba kogi bace, ba kogi ba ne da zaka shiga ka yi ninkaya ka tsallake. Fa akhadha khashabatan, sai ya ga cewa kuma ga lokaci ya cika, ko lokaci yana nema ya cika da suka yi alkawari da wannan mutumin mai bashi. Manzo Allah ce sai wannan mutum ya je ya nemi wani katako ko itace, fa naqaraha, ya fafe cikin wannan itacen, fa adkhala fiha alfa dinar, ya sanya wannan dinare 1000 din a ciki, ya mayar ya kulle itacen. Sai kuma ya samu sahifa kafin ya kulle, ma'ana takarda, ya rubuta wasiƙa a ciki cewa wannan bashi ne Da na maido da shi zuwa ga wane-wane a gari kaza, ni wane-wane. Daga nan ya ce sun mazajjata mawdi'aha, da haka sai ya toshe wannan itacen, ya kulle wa'annan abubuwan, ya zo bakin teku ya ta magana, ya ce Allahumma, ya Ubangiji, innaka ta'lam, ka sani, anni kuntu tasallaftu fulanan alfa dinar, cewa na karɓi bashin wane dinari 1000. Fasa'alani kafilan, ya tambaye ni in kawo garanto. Fa qultu kafa billahi kafila, nace da shi Allah ya ishe mu garanto. Faradiya bika, ya yadda da kai. Wa sa'alani shahidan, kuma ya tambaye ni shaida akan wannan bashi. Fa qultu kafa billahi shahida, nace Allah ya ishi shaida. Faradiya bika, ya yadda da kai ya Allah. Wa anni jahattu an ajida markaban ab'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir, ce kuma na yi iyayi na in samu jirgin ruwa mai tafiya wannan gari da zan ba da saƙon kuɗinsa a kai masa, ya Ubangiji ban samu ba. Wa inni astawdi'ikaha, to ya Allah ina baka amanar ajiyar wannan kuɗin ka isar masa. Farama biha fil bahr, ya jefa wannan katakon ko wannan itacen a cikin teku. Hatta walajat fihi, katakon ya nitse a cikin teku, ta jashi ta tafi da shi. Thumma saraf, shi kuma ya juya ya tafiyarsa. Shi kuma wannan mutum da ya ba da bashi, sai manzo Allah ya dawo yake ba mu labarin ɗaya ɓangaren nasa, ya ce fa kharaja ar-rajulu alladhi kana aslafahu, yaga lokacin alƙawari yayi sai ya fita bakin teku. Ya san cewa wannan mutumin yayi tafiya amma zai dawo. Ya tafi bakin teku yake sauraron jiragen ruwan da suke zuwa ko zai ga wannan bawan Allah a ciki. Ya zo masa da dukiyarsa. Yana tsaye ba jirgin ruwa da ya iso. A wannan tsayuwar da ya daidai lokacin wannan katakon ko itacen da aka sa wannan kuɗin ya iso. Fa idza bil khashabati allati fiha al mal, wannan katakon da dukiyar ke ciki sai gashi. Fa akhadhaha li ahlihi hataban, sai ce tunda jirgin ruwa bai zo ba, to bara na tattara itacen da suka teku ta jeho baki na je gida a kona ayi girki. Sai ya hada hadda wannan itacen. Falamma nasharaha, da ya je gida yake faskar wannan itatuwan, waje dalmala, sai ga wannan dukiyar dinari 1000, wasu sahifa da kuma wasiƙa. Ya karanta sa kawai sai ya ce wannan bawan Allah ne ya aiko da kuɗin nan. Ku duba wannan abin da yasa na kawo mana wannan kissar a ƙarshen wannan lacca, don mu san girman amana. In mun karɓi amanan mutane, mu karɓa da niyyar za mu mayar. In ka kasa, to Allah zai mayar maka ta hanyar da baka tsammani. Kuma ƙarashin hadisin manzo Allah ke ce mana alayhi salatu wassalam, bayan wani lokaci wannan mutumin da ya tafiya ya samu jirgin ruwa ya dawo garinsu. Yana dawowa bai zarce ko ina ba sai gurin mutumin da ya bashi bashi. Faqala, yana zuwa sai ya ce mishi wallahi ma ziltu jahidan, ya ce wallahi tunda na tafi ƙoƙari nake ta yi fi talabi markabin li'atika bi malika, ina neman jirgin ruwan da zai dawo da ni don in kawo maka dukiyarka. Fa ma wajadtu markaban, ban samu jirgin ruwa ba sai wannan da ya kawo ni yanzu. Na yi latti, na wuce alkawarin da muka yi da kai. Qal, sai shi wannan mai ba da bashin ya ce hal kunta ba'asta ilayya bi shay, ce kafin ka taho shin ka taba aiko min da wani abu? Qal akhbartuka anni lam ajid markaban qabla alladhi ji'tu fi, ya ce na faɗa maka ban samu jirgin ruwan da zan zo ba sai wannan da ya kawo ni yanzu. Fa qala, sai ce da shi fa inna Allaha qad adda anka alladhi ba'athaka ba'asta fi al-khashaba, to ina shaida maka cewa abin da ka aiko a cikin itacen bishiya Allah ya kawo maka shi har gabana na ɗauka. Fansarif bil alfi dinarin rashidan. Dan haka wannan sanda ya zo zuwa nabi da wata dukiyar ya zo dinare 1000, saboda wancan yayi ne ba lallai ya zo ba. Da aka yi riko wata dinare 1000 akan zai biya bashi, ce wannan kuɗin ka tafi da su, Allah ya aiko da wanda ka aiko da farko. To don haka ya koyan uwa, magana akan amana magana ce mai faɗi.
Wanda kulasar zance na shine musan muhimmancin amana da girman haɗarinta, sannan mu san ɓangarorin da ya kamata mu kula da amana: ɓangaren tarbiyya da da'awa, ɓangaren rayuwar aure da zamantakewa, ɓangaren kasuwanci da saye da sayarwa da sauran mu'amaloli na kuɗi da ke shiga tsakaninmu. In mun kula da wayannan ɓangarori, muka tsare amana, muka tsare gaskiya, to wallahi za mu samu ci gaba, za mu ga tasirin hakan wajen bunƙasar rayuwarmu a matsayinmu na ɗaiɗaiku, a matsayinmu na gidaje, a matsayinmu na al'umma. Allah ta'ala nake roƙo da ya ba mu ikon tsare amanonin da muka ɗauka a gaban Allah maɗaukacin sarki, sannan ya ba mu ikon komawa zuwa ga Allah maɗaukacin sarki babu haƙƙin kowa a kanmu. A ƙarshe kenan wajibi ne mu inganta al'amarin tarbiyya ta yara ƙanana da matasanmu don ya zamto cewa mun kuɓuta a gaban Allah maɗaukacin sarki. Sannan wajibi ne mu zama masu gaskiya da kuma yin izza da addinin musulunci da abin da ya koyar, cewa mu a musulunci ba ma cin amana. A musulunci mutane ne mu masu gaskiya. In muka tsaya akan koyarwa addinin musulunci, to za mu samu riba. A ƙarshe mu zama masu tsoron Allah da ikhlasi wurin mu'amalar mu ta yau da gobe tsakanin juna. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A takbir. Sheikh Al-Amin Ahmad Hamza, Allah ya saka da alkhairi, kuma ɗalibai sun ji bayanai da kuma tunatarwa da aka yi. To Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Kamar yadda aka sani, Malam Abdulmumin Na'ibi shine ke jagorantar wannan zama, saboda haka zan mai da abin magana zuwa gare shi.
To, alhamdulillah, Dr. Hamza, Al'amin Hamza, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya yawaita mana irinka a cikin wannan al'umma tamu. To, ima Allah, kun ji ɗan takaitaccen wa'azi ko muhabara ko lacca akan amana. Wanda ita amana, kamar yadda muka fara bayani cewa ta shafi kowanne motsi da za ka yi a cikin addinin musulunci. Ta ɓangaren cewa ka yi daga Allah ko daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ta ɓangaren cewa ka bari. Idan an ta ɓangaren cewa ka yin ne, to amana ce ka bincika ilmiyan ka samo yadda aka ce a yi ka yi shi, a ba da shi akan lokacinsa kowace gaba. Idan kuma na barin cewa ka, idan kuma na cewa ka bari ne, to amana ce ka bar wannan abin din. Idan ka yi ka ci amana, shi wancan da aka ce kuma ka bari ka yi, ka ƙi yi, to shi ba ka ci amana. To amana dai a dalilinta ne aka halicce mu, saboda haka a ƙara ainihin faɗaka a riƙe ta sosai. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin littafin sai yana cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ku duba girman sammai, ku duba ƙarfin duwatsu, ku duba girman bishiyoyi, ku duba wannan duniyar tamu da muke kanta. Allah ya ba su amanar, suka ce Allah riƙe kayarka. Amma kafin nan sai da suke tambaya, menene sakamakonmu ne idan mun karɓa wannan, me ita amanar? Ita ina ba ku wannan amanar, idan kun kiyaye ta zan ba ku aljanna, idan kun tuzartar da ita kuma zan muku azaba. Suka ce Allah riƙe Domin an ce an baka amana ba wai tilasta sai ka karɓa ne ba, kana da zaɓi. Suka ce su a bar su a musakharatun bi amri. Amma ana zuwa kan ɗan adam, ɗan adam ga amana, me sakamakon abin da yake karkashi? An ka kiyaye za a baka aljanna, idan ka tozartar za a maka azaba. Sai ce a wannan ai ba komai, sai ya karɓa. Wa hamala hal insani, dan adam sai ya ɗauka. Me yasa ya ɗauka? Innahu kana zaluman jahula, shi mai zurfin jahilci ne, ba jahilan ba, sigatu mubalaga ne. Jahulan, mai yawan zalunci, mai yawan zalunci, na bara daban, na bana daban, na baɗi Allah ya kai mu daban. Zai ta yawan yin ainihin jahilcin da kuma zalunci, ya ta maimaitawa. Shi yasa muka ɗauki amana. To mai hatara kar ragargaza amanar yayyawa, kuma mu wayi gari makomar mu ɗaya da waɗanda ba su shigo addinin musuluncin ba. Kar Allah ya nuna mana haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuma duk mutumin da ba shi da amana ba shi da addini. Sallah addini ce, azumi addini ne, aure addini ne, tarbiyya addini ne. To idan aka ce kin waye gari ba ki da amana, to shikenan addinin duk ya ruguje, wayyazu billah. Saboda haka mu mai da hankali, mu mai da hankali maza da mata duka akan kiyaye amana. Sau da yawa in an ce amana sai mutum ya daga kai ya dinga hango manyan shugabanni, kamar shugaban ƙasa, kamar gwamnoni, kamar ciyamomi, kamar kansiloli, su ne aka da sarakuna mu na musulunci, sai a ce su aka dankawa amanan al'umma. Ke ma an danka miki amanar kanki ma tukunna. Gaban nan da Allah ya rakkaba a jikinki, ki tabbatar da kin kiyaye amana a kansu. Kar ki dinga ainihin sarrafa su zuwa ga ainihin rukunan siyasa, in ji 'yan siyasa da zamanin yau da suke faɗa. Me rukunan siyasa? Wai ƙarya, ha'inci, yaudara, cin amana. Waɗannan su ne rukunan siyasa, wai iyazu billah. To wannan cin amana ne ga baki ɗayansu. To karki ainihin sarrafa wannan gaban da Allah ya rakkaba a jikinki zuwa ga waɗannan wurare. Ki zama ainihin afifa, kamammiya. Wannan shine kiyaye amana. Sau da yawa sassauci da ake samu ta ɓangaren iyaye mata, yaya suke lalacewa har mazan da kuma yaya matan duka, saboda rashin tsayuwa wajen tarbiyya. Yaro ya zama baligi amma sai sa hanyar sata, sai sa hanyar sara suka, kalaranci a Hausa mata Gombe. Amma kuma sai uwa ta dinga daure masa gindi, ta ce irinsa nawa. To dan irinsa nawa sai me? Alheri ne a gare ki? Alheri ne a garin? Alheri ne a ƙasa? Ki ɗauki matakin gyarawa. Kowa ya fi son uwarsa. Wallahi in kin taye masa da tawaye sai ya burkice ya dawo abin da kike so. Ki juya masa baya, ki hana shi abinci, in ya shigo ki fashe da kuka ki kore shi daga gidan. In dai ba za ka bar kaza ba, ba ni ba kai. Can kuma kin je kina sallah ki ta roƙon Allah, Allah ya shirya miki shi. In Allah ya yarda za ku ga canji. Amma sai ka ga ɗaya kan gare sai uwa ta tafi tana neman masa maganin tausatsi ne, kaudabara, layar bata. To wannan ina maganar amana? Ta ɓangaren tarbiyya amana ta ruguje. Kin halakar da ɗanki, ya zama sharri a kanki, ya zama sharri a gida gaba ɗaya, ya zama sharri a gari gaba ɗaya. Wala haula wala quwwata illa billah. Saboda haka iyaye mata kuna da muhimmanci a cikin al'umma, amma ina ga kamar muhimmancin ba ku fahimce shi ba. Komai yana iya gyaruwa a dalilin kun gyaru, komai ya iya ɓaci a dalilin kun ruguzar da ainihin tarbiyyar ɗin. Na daga cikin amana ku tabbatar da kuna haɗa kan gida, kar a dinga shuka gaba. Wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Nisa'us Sunna, ku yaƙi irin waɗannan miyagun al'adun da suke cikin mata. Wai kishiya da kishiya abokanan gaba ne. Musulunci ‘yan uwa yake kiransu. ‘Yar uwata, na'am ‘yar uwata, ba kishiya ba.
Kuma ki ƙaunace ta, ke ma ki ƙaunace ta. Sai kaga 'ya'ya sun taso kansu a haɗe. Amma yanzu gidajen da suke Kaduna, gidajen da suke Kano, gidajen da suke ƙauyuka, ka je ka samu da mata sama da ɗaya, ka je ka samu ɗan wannan ɗaki da ɗan wannan ɗaki ba a magana, ba a shiri. Wani gidan ma saboda tsabar ainihin tabarbarewar komai, sai ka samu kowane ɗaki ma kawai girki ma ba za a haɗu a iya yi guri ɗaya ba, ballantana a haɗu a ci abinci guri ɗaya. Su waye suka lalata wannan matsalar? To wallahi aikin da yake gaban ku, ku 'yan nisa'us sunna, ba ƙarami ba ne. Kuma in Allah ya yarda wannan aikin sai kun ci gajiyarsa duniya da lahira. Ba za ku tashi ainihin kuna irin wannan kiciniya kuma Allah ya watsi da ku a nan duniya ba, a lahira ko ku azaba. Kalla wa alfi kalla. Saboda haka wannan duk bayanin da ake akan amana kaɗan ne, domin na gaya muku tana kan kowace gaba ita amana. Kamar yadda shi ma haƙuri ina nan akan kowace gaba. Idan aka ce kowanne za a dinga bayaninsa, wannan kwana ukun da aka tanada bayanin ba zai kare ba kan wannan topic ɗin shi kadai amanan nan. Da ƙarshe kusan ba malamin da ya yi lacca bai kirawo maganan bokaye ba. Me yasa kowane malami zo sai ya yi maganan bokancin nan ne? Tare da cewa babu wani topic da aka saka akan aiwa mutane wa'azi akan bokancin. Saboda nau'i uku a cikin mutane su suke raya bokanci. Nau'i na ɗaya, mata. Nau'i na biyu, ‘yan siyasa. Nau'i na uku, ‘yan kasuwa. To amma wanda gungu ne fi yawa? Sai ainihin iza mana zuwa wajen boka sai iza zama kaman kasuwa. Saboda haka za ka samu malami a kasuwa, za ka samu wani basarake a kasuwa ya je sayan wani abu, za ka je ka samu wani shugaba ya je sayan wani abu, za ka je ka samu kuma wani mai kuɗin shi ma je kasuwan dai sayarwa ko sayowa. To haka gidan bokaye suke. Ba maganan bambanci tsakanin matan sunna, ba magana da ba bambanci da matan bid'a. Shi yasa kowa ya zo sai ya tabo bokancin nan, kowa ya tabo sai ya zo, kowa ya zo sai ya tabo bokancin nan. Saboda hatsarinsa. To nisa'u sunna, akwai aiki a gaban ku. Yanzu haka da za a rufe ƙofar nan a ce ba wacce za ta fita sai ta rantse da Alƙur'ani tun da take bata taɓa zuwa wajen boka ba. To sai Allah ya san iya mazajen da za su zo suna roƙon a buɗe musu su ɗauki matansu. To saboda haka lallai ku sani cin amanar Allah ce, cin amanar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, cin amanar miji, cin amanar ƴaƴa zuwa wajen bokaye. Don ba abin da za a koyo muku a wajen boka sai rabuwa da waɗannan, sai tarwatsa kan gida. A duba mai, na kasa ka na ga mijin nan nawa tunda ƴar uwan nan tawa ta zo, to ni dan na ga ba kalau ba. Shi kuma sai tunda kin buɗa masa sai ya bubbuga ƙaryarsa, sai ce eh ai lallai ta ɗauki wani ɗan kwalinki, an yi je an yi kaza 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 da shi. Harka ce ta aljanu. Shikenan daga nan sai a ainihin dangana ki zuwa ga aljanu ne masu biyan buƙata ba Allah ba. Kin ga an ci amanar raba ki da Allah kuma kin yadda kin tafi a wannan layin. Saboda haka a taƙaice nisa'u sunna ina kira zuwa gare ku, ku mai da hankali wajen wa'azuzzuka da za ku dinga yi wa mata lallai fa a tare a ƙauracewa bokayen nan, ba abin da suke jawo mana banda sharri. Wallahi ba dan gungu ukun nan da na faɗa ba, da bokanci ya ƙare a duniya ma gaba ɗaya. To amma kasuwar tana nan tana ci. Sau da yawa ma an gudana malam wane malam wane a gari, to ba malamin Allah ba ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan masu cewa a kawo bakar akuyar ne, kaza, busu, wace ce wace ce da sauransu. A zo a yi ta binnewa da rai, a yi ta tsafe-tsafe iri-iri. Da ido na basira, ku samawa mata ainihin wato ɗan abubuwan da za su dinga yin dogara da shi wajen ƙara tallafawa rayuwa. A tabbatar da an ƙirƙiro hanyoyi na koyawa mata sana'o'i. Saboda duk wahalar duniya kusan akan ku take karewa.
Idan mutuwa aka yi a gida, sai kaga an bar mata da 'ya'ya bakwai ko tara, ba wanda zai iya kawo cefane gidan. Idan da sana'ar ki ba, za a samu sauƙi, babu tabara. Idan yaƙi ne ya taso, idan an kashe mutum 1000, sai ka samu mutum 900 duk maza ne, kuma sai ka samu mutum 700 ko 800 duk magidanta ne, sun mutu sun bar mata da ƙananan yara, su kuma ba sana'a. Yayin da aka bari ba mai kawo, ba wanda ya girman da zai kawo ci bare. Saboda haka ita wannan ƙungiya mai albarka ina ba da shawarar lallai a kirkiro ainihin hanyoyi daban-daban na koyawa mata sana'o'i. Alhamdulillah, kaya ya yi tsinki a gindin kaba. Ga wanda ya gabatar muku da wannan paper ta amana ɗin ma shugaban Hayatul Igatha ne ta reshen jihar Kaduna. Akar makalla, ka ji wannan talab, sai ka san gudunmawar da za ka ƙara bayarwa ko a iyalan Kaduna ka bayar. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka zan takaita nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Akarmakallah, akwai 'yan tambayoyi. Wannan mai tambaya ta ce tana adashin kati kuma suna taɓa kuɗi mutane suna juyawa. To me matsayin wannan? Muna neman ƙarin bayani. Gama ko? To, wannan ke. Wannan ta ce take cewa, malam, menene matsayin miji wanda yake cin amanar matarsa? Ba ta specify ba dai, abinda ta tsaya kenan. Sauran kuma wannan guda biyu, ɗaya ta ce a yi mata addu'a ne ga mai gidanta a kan lalurar da ke damunsa, sai kuma wannan ta ce suna baran addu'a Allah ya azurta su da sauran mata maza da mazaje musulmi masu tsare amana, masu riko da sunna. Wannan shine a takaici. To wannan ma addu'a ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dangane da mai tambaya ta farko cewa tana adashin kati kuma kuɗin da ake karɓa daga hannun mutane in sun taru tana juyawa, menene hukuncin haka? To wannan ya kamata ya zama cewa akwai amincewar su waɗanda ake tara kuɗinsu, cewa mun san uwar adashi idan wani abu ya taso za ta iya amfani da wannan kuɗin ta juya ko ta ranta ko wani abu mai kama da wannan na amfani. Mun yarje mata cewa za ta iya yin haka. In akwai wannan to babu laifi, za ta iya amfani da wannan kuɗin a matsayin rance ta juya, in an zo biya ta ba mutane kuɗinsu. Kuma galibi za ga irin wani adashi ba lokaci ɗaya ake karɓa ba, so da ko da yaushe ita akwai kuɗi a hannunta galibi uwar adashi. So don haka amfani da wannan kuɗin, idan akwai yarjejeniya an sanar da wayanda suke tara kuɗin, to babu laifi a ciki. Amma akwai haɗari, saboda da yawa akwai waɗanda suke harkar adashi abin ya zo ya zame rigima, suka shiga cikin dukiyar mutane aka kasa biya. Jin daɗin cewa kullum akwai kuɗi a hannuna, sai kaga cewa ana yin wasu buƙatu, saboda wannan in sun zo karɓan kuɗi sai a karɓi kuɗin wayannan a basu.
Kafin wa'annan su zo nema, an ƙara karɓar na wasu, su ma a ba su. To za a ga galibi sai abu ya zo ƙarshe sannan matsala take bayyana. Akwai matsaloli da suka faffaru irin wa'annan. Akwai mutumin da yake da shi irin haka, sai ran da ya mutu sannan aka ga cewa akwai baraka mai girma. Ashe ya ta tara kuɗi, ya ba wa'annan kuɗin wa'ancan, ya ba wa'ancan kuɗin wa'annan, shi kuma yana ta buƙatarsa a cikin kuɗin mutane. Sai bayan ya mutu aka zo kuɗin da ke account ɗin shi bai kai wanda za a biya na mutane ba da suka zo da shaida a kati cewa gashi sun zubi suna bin kuɗi. To shi sa shi taɓa kuɗin mutane irin wannan yana da haɗari, yana buƙatar taka tsantsan, yana buƙatar kuma mutum ya tsantseni. In ya zama dole za a ranta a yi wani abu, to ya zama cewa a sanar da waɗanda za a suke ajiye kuɗin cewa kuɗin kutun da sai nan da wata kaza za ku karɓa, zan yi amfani da su wajen yin wani abu, amma kafin lokacin zan dawo da su, za ku samu kuɗin kusan da za ku nema. Wannan ne ita ce shawara da nake bayarwa dangane da harkar adashi da kuma kula da haƙƙin mutane. Wallahu a'lam. Sai mai tambaya game da menene matsayin miji mai cin amanar matarsa. To so tari in aka ambaci cin amana a harkar auratayya aka yi shiru, to an fi kawo maganar yin alaƙa ta haramun a waje. Zakan ce ai mata tana cin amanar mijinta, ma'ana tana yin wata alaƙa marar kyau ta haram a waje, ko akasin haka a ce miji yana cin amanar matarsa. A wannan farko maudu'i ne mai girma wanda ba kai tsaye ba haka kawai za ka zo ka saki irin wannan maganar ba, cewa mijina yana cin amana ta, yana da alaka da wasu a waje, ko kuma matata tana cin amana tana da alaka da wasu a waje. Wannan magana ce mai girma saboda abubuwan da suke ginuwa akan ta manya ne, manya ne sosai. Allah subhanahu wataala da kansa yayi bayanin wannan case din a cikin Alkur'ani, cikin Suratul Nur, Suratun Anzalnaha, yake magana wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim, zuwa ƙarshen ayoyin wadda ta yi magana akan li'an. Li'ani da muke ji ana yin li'ani, ma'ana tsineneniya tsakanin miji da mata, to wannan zancen ne yake kawo shi. To da haka ba ƙaramar shaida ba ce ko hujja mace zai zama tana da shi da za ta iya tuhumar mijinta da irin wannan, ko miji ya tuhumi matarsa da irin wannan. To amma dai abin da ni zan ji hankali a kansa shine, dama tun farko a wurin aure an ce mu duba nagari. Kai namiji ka nemi mace ta gari. Me ta gari? Mai kyakkyawar ɗabi'a, an yadda da halayenta da ɗabi'unta, ba mutuniyar banza ba ce. Ke ma ki duba miji na gari, an yadda da ɗabi'unsa da halayensa, ba mutumin banza ba ne. Wannan zai zama akwai yarda a aurenku idan an gina auren akan wannan tsarin. Amma in ya zama dama a titi aka haɗu, to zai zama dama akwai shakku tsakanin juna. Dama can a yawon banza ne ko a wani sabga ta duniya wadda ba Allah a ciki, to sai kiga ana shakkun juna. Yana shakkun tana cin amanarsa, tana shakkun yana cin amanarta. To don haka ya kamata mu zama cewa tun gurin neman aure muna neman mazaje na gari. Yadda za ka yi bincike a kanki da ɗabi'unki da halayen ke ma ki sa a yi bincike a kansa da halayensa da ɗabi'unsa. Mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, ki aure shi akan wannan kuma ki miƙa masa yarda. Rayuwar aure tana ɗorewa ne idan akwai yarda tsakanin juna. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice dangane da wannan matsala, wallahu a'lam. Sai mai magana takarda ta uku take neman addu'a ga mai gidanta da yake da larura. Muna fata Allah ta'ala ya yaye masa wannan larura, kowace iri ce, ba tafi ƙarfin Allah madaukakin sarki ba. Allah ta'ala ya yaye masa, ya ba shi ikon ɗaukan nauyin gidansa da sauke amanar iyalinsa. Hakanan duk wanda suke fama da larura a cikin al'ummar musulmi, Allah ta'ala muna roƙo ya yaye musu. Sai mai barar addu'a ita ma cewa Allah ya ba su mazaje na gari masu riƙon amana. To muna addu'a Allah ya ba ku mazaje na gari masu riƙon amana, Da ku da dukkanin sauran 'yan mata musulmi da suke neman aure, Allah ta'ala ya aiko musu da mazaje masu amana, masu gaskiya, masu addini. In aka ce mutum mai addini, to addini ya ƙunshi duka wayannan abubuwan. Don haka farko ki dage wajen zaɓar mai addini. Muna fata Allah ya aiko miki shi a cikin ƙanƙanin lokaci, da ke da dukkanin waɗanda suke zaune a gidaje gaban iyayensu, Allah ta'ala ya aurar da su ga mazaje na gari. Da duk wanda suka roƙi addu'a a wannan zama, muna fata Allah ya bai mana bukatun mu na alkhairi ga baki ɗaya. Ga wata makararriyar takarda take cewa: assalamu alaikum malam, yarinyar wana tana aure da yaranta. Wannan rubutun na karanta cewa yarinya wana tana aure kaza kaza menene, amma ya zama cewa tana warin bera, ya za ta yi da wannan al'amari? To wannan shine daga cikin irin sharri da bala'o'in da harkar bokanci yake haifarwa, wanda malam ya magana a kai, cewa dole kullum mai ta wa'azi da jan hankali akan illar matsafa masu asiri, wanda gaskiya ne akwai su, kuma addinin musulunci ya faɗi hukuncinsa, kafirci ne. Haka masu zuwa gurinsu su gaskata su ma sun fita daga cikin addinin musulunci, ko aƙalla sun yi wa addinin su rauni mai girma. To irin wannan in ya zama cewa akwai matsala ta faru, ana tunanin asiri ne kowace iri ce, to akwai hanyoyi da shari'a ta sanya wajen magance irin wannan matsala. Shine hanyar ruqya shar'iyya. A yi ƙoƙari a lalibi cewa asiri ne, in asiri ne, in za a iya gano inda yake a lalata shi, a lalata. In ba za a iya ganowa ba, a yi ta'addu'o'i da kuma azkar da manzo Allah sallallahu alaihi ya bayar na wasu abubuwa da ake na addu'o'i da ayoyin Alkur'ani dan ganin an lalata wannan asirin. Allah ta'ala ya mana maganin fitintunu ga baki ɗaya. Duk wanda suke fama da wasu larurori, Allah ta'ala ya yaye musu. Sannan Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin matsafa da masu bin su, ya kare mu gabaki ɗaya, mu kuma ya hana mu shiga cikin wannan harka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allah. To akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu saurari jawabi daga wurin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna, Malam Adamu Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وذرياته. Eko ɗin yawa. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu aron rai da lafiya kuma muka samu halartar wannan taro na bita wadda ƙungiyar Nisa'u Sunna ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna suka shirya. Abubuwan da aka karantar da mu tun daga zuwa yau, Allah muke roƙo ya sanya albarka a ciki, kuma Allah ya ba mu ikon isar da saƙonnin da muka ɗauka.
Tun jiya a cikin ƙasidun da aka gabatar, akwai wurare da dama da na so in yi tsokaci. To amma jiya da muka zo kafin jawabin maraba da baƙi, sai muka ga cewa lokaci ya riga ya ƙure. Don haka sai muka ce kawai a fara gabatar da karatuttuka. Kuma malamai sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. ‘Yan uwa da suka halarci wannan wuri su ma sun yi ƙoƙari. Allah muke roƙo ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma Allah muke roƙo yayin da aka gama wannan semina ya maida mu gidajenmu lafiya. Al'umma da suka zo daga jihohi daban-daban, Allah muke roƙo su ma ya maida su gidajensu lafiya. Ya ‘yan uwa, yanzu malam ya gabatar da ƙasida akan amana, kuma mu sani wannan ilimin da muke ɗauka a wannan wuri amana ne a gare mu baki ɗaya. Ba ana shirya irin wannan bita ba ne kawai don ya zama al'ada a ce duk shekara za a zo a gabatar da semina. A'a, sai dai akan yi dubi da abubuwan da suka dace a matsayinku na mata masu da'awa, menene ya kamata a ƙara shajja'a ku, a ƙarfafa ku don ganin cewa kun riƙi wannan harka ta da'awa da muhimmanci. Idan ban manta ba, seminan da aka fara gabatarwa a ƙarƙashin wannan ƙungiya an mata take ne da cewa uwa malaman farko. Tun daga wancan lokacin zuwa yau, idan muka lura, duk taken da za a yi ana ƙoƙari a la'anta shi ne zuwa ga mata. Me yasa? Saboda mahimmancinsu a rayuwa, mahimmancinsu a tarbiyya, mahimmancinsu a al'umma baki ɗaya. Wallahi, wallahi, da mata za su tsaya su riƙi koyarwar addinin Musulunci, dukkan wannan bala'in da yake faruwa a cikin wannan ƙasa, da yardan Allah da yanzu ba shi. Don Allah, haka ne ko ba haka ba ne? In muka dubi malumanmu na farko, tun lokacin sahabbai nake so in kawo, ya zuwa yanzu, manya-manyan malamai da suka goge, sai ka ji da an fara tarihinsa sai ce ya fara karatu a gaban mahaifiyarsa. Ya fara karatu ne a gaban mahaifiyarsa. Shi yasa a wancan lokacin sai aka samu al'umma mai nagarta. To wannan ƙungiya da aka kafa, an yi ta ne ba don komi ba, ba don gwagwarmaya ta harkar duniya ba, a'a, sai dai gwagwarmaya ta tarbiyyantar da al'umma. Muna roƙonku don Allah, wa'innan semina da ƙasidu da ake gabatarwa, amfanin da ake so su yi a lokacin da muka koma gidajenmu, mu ma mu tara al'ummanmu don isar da wannan saƙon. Wannan shine zai sa mun isar da amanan da aka ɗora mana. Muna fata Allah ya ba mu ikon isar da amanonin da ake ɗora mana. Wannan ƙungiya Allah ya ƙara mata albarka. A jiya Malam Nura Dambo ya kawo mana wani ƙalubale, duk da da yawa ba a fahimta ba, amma shi ya ɗauko wannan ƙalubalen ne ya isar da shi zuwa ga Nisa'u Sunna. Menene ƙalubalen? A cikin ƙasidan shi daga can ƙarshe sai ya kawo cewa matan zumunta ɓangaren Kiristoci suna shiga ƙauyuka lungu da lungu, har ya faɗi wasu ƙauyuka guda biyu da suke cikin garin Zaria ko kuma Zaria Local Government. Ya ce gishiri, gishiri yana sa wata Ta bi addinin Kirista. Ina fata waɗanda suke ce sun ji wannan. Ba wai ya kawo ba ne kawai ya gaya mana labari, a'a, sai dai ya kawo ne ya zama ƙalubale a gare mu, tun daga ƙungiyar Nisa'u Sunna da kuma uwar ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. A fita da muka yi muna tattaunawa, shine nake kawo mai, nace wallahi al'ummanmu muna da matuƙar rowa akan abin da ba mu da interest a kai. Me zan ce interest? Afwan, ra'ayi, ku yi haƙuri. Duk abin da ba mu da ra'ayi a kansa, za ku ga muna da rowa a cikinsa. Sai na kawo mai, ‘yan agajinmu maza suna da semina a jihar Kano. An sa kuɗin rijistan nan 3,000. A tattaunawan da muke da daraktan a jiya, jihar Kaduna kaɗai sun yi rijista na kuɗi kusan na miliyan 8. Kuɗin da suka bayar na registration, in fa ka je wurin, duk wani ɗawainiya kai za ka yi ma kanka, abinci, ruwan sha, menene, iyakan kawai kila a ce maka ga wuri nan ka yi shimfiɗa in ka zo da shi, in baka zo ba ka kwanta a ƙasa, kuma dole ka je wurin semina. Cikin waɗanda suka yi rijista ɗin nan, in ka kasa 'yan agajin da muke da su kashi 10, to kashi biyu ba su yi rijista ba. To ashe da al'ummanmu gabaki ɗaya za mu taru mu ce a yi ma babin ko kuma sashen da'awa a ba da gudunmawa ta 3,000 kacal a shekara. Don Allah, miliyan nawa za a samu? Miliyoyi ne. Sai mu ce, Amira, ga miliyan 50, ki je ki siyo su atamfofi, hijabai da menene. Abin da ya shafi na sutura, a ƙara ware wata miliyan 50 a ce abin da ya shafi abinci. Don Allah, kuna ganin wa'annan kiristocin da suke ba da gishiri za su iya ƙwace mana al'umma? Ba za su iya ba. To amma me yasa? Ban ga Amira a nan ba. Ta fita? Ina Na'iba? Duka sun fita. Ya kamata a irin wa'annan jawaban suna nan. Muna roƙon don Allah daga yau, don Allah daga yau a fitar da wani asusu na da'awa, a buɗe mai account, a raba account ɗin nan zuwa ga dukkan al'umma. Duk wanda yake so ya ba da gudunmawarsa abin da ya shafi wannan da'awa, ga asusu ya sa, ba sai ya ba wani a hannu ba. Da yardan Allah, in muka yi haka, za a samu nasarorin da ba ma tunani, insha Allah. Kun yadda za ku yi? An yadda za a yi? To, in Amira ta zo da Na'iba, ga saƙonin zuwa gare ta, insha Allah. Mu ma in mun koma, da yardan Allah, za mu ga yadda za mu yi mu gabatar da wa'innan al'amari, saboda ƙalubale ne ga baki ɗayanmu. Wa'innan ƙungiya, idan ka cire da'awa, akwai wani abu da aka bari? Akwai wani abu da aka bari? Aikinmu shine da'awa kawai. In ba da'awa, to ƙungiyar kawai suna ce, za ta zama kaman ƙungiyar ma siyasa. Don haka ina roƙon Allah ya ba mu ikon cika wannan buri da muka ɗauka a wannan wuri.
Malamanmu da suka zo suka gabatar mana da kasidu, Allah muke roƙo ya saka musu da alkhairi. Akwai abubuwa da dama mun riga mun rubuta, amma insha Allah za mu zauna da Amira mu tattauna. Kuma muna roƙon ƙananan hukumomi da jihohi in sun koma su yi ƙoƙarin ɗabbaƙa irin wa'annan seminoni, don wuri ne da ake zuwa ana ƙara wa juna ilimi. Taruwan mu a nan kawai zumunci ne, sannan mukan ƙaru da wasu al'amura. Waccan ƙaramar hukuma tana gabatar da wani abu wanda mu ba mu goge ba, za mu koya daga gare ta. Waccan jiha tana gabatar da wasu abubuwa wanda mu ba mu goge akan wannan ba, za mu koya daga gare su. To amfanin irin wa'annan tarurruka kenan, bayan ilimin da muka kwasa, sannan kuma za mu koya daga junanmu. Allah subhanahu wata'ala ya yi muku albarka, ya mai da ku gidajen ku lafiya, ya sanya albarka a zuriyarku. Allah ya ba mu zuriya ta gari wanda za su gaji wannan ayyuka da muka zo muke gabatarwa. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
A takbir. To alhamdulillah, shugaba ya gabatar da jawabi kuma ya ƙara fito da wani abu wanda jiya Malam Nura Dambo ya gabatar da shi, kuma kun ji har kun amsa. To ku sani kuma amana kuka ɗauka. Ba karatun amana aka yanzu ba? To kuma shugaba ya ce kun ji, kuka ce eh, kun ɗauka, kuka ce eh, to kun ɗauki amana. Allah ya bada ikon saukewa. Kuma da wannan ɗin za mu fita daga cikin talauci, musamman a addinance. A ce addininmu kullum za mu yi abu sai mun yi bara, kuma ga mu muna da yawa. To ko ya kamata mu dirka tunani ta ina za mu samu mafita. Domin me? Kamar yadda jiya shugaban ya yi wani kwatance ko misali a waje na wani abu da kenan wanda ya kamata a ce mu mai da hankali gaya akan abin da ya shafi addinin nan namu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa ya kuma shiryar da mu hanya madaidaiciya. Akramakumullah, na ganin sai kai mana addu'a. To shikenan. To shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ya ba da umarni a ba mai masaukin baki, mai shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu. Wannan ɗaki ko cibiya yana cikin karamar hukumar Kaduna ta Kudu ne. To shine shugaba ya ce a bashi shi ya gabatar da addu'a. Karamar hukumar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا إخوة الإيمان ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna yi Allah godiya subhanahu ta'ala wanda ya halicce mu daga rashi zuwa samar da mu. Kuma alhamdulillah, da Allah ya halicce mu sai ya kaddara mu a Matsayin mu musulmi ne. A musulmin ma kuma Allah ya kaddara muka kasance masu ƙoƙarin koyi da sunnar Manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa'azin da malam ya yi mana ya isa a ce kowa daga cikinmu ya samu nutsuwa, mazanmu da matanmu. Domin kusan duk wani abin da muke buƙata a jawo hankalinmu na rayuwa, malam da ya gabatar da lakta ya ja hankalinmu a kansa. Wallahi, shi al'amarin addini ba ilimin ba ne matsala, aiki da ilimin ne matsala. Idan muna karatu amma ba aiki, to fa za mu zama fitila wanda muke haska ma wasu, kuma a ƙarshe za mu ƙona kanmu. To don haka, musamman ma ku waɗanda aka yi wannan lakca a matsayinku na iyaye mata, wanda ku ne duniya, domin duk inda mata suka samu ilimi, to rayuwar al'umma za ta yi kyau. Duk inda aka wayi gari mata suka zama jahilai a cikin al'umma, to harka ta lalace a cikin al'umma. Don haka muna fatan a yi ƙoƙari a riƙa kwatanta aiki da abin da ake karanta. Don shugaban taro ya yi a cikin bayanansa da yi, babban matsalar da ke damun iyayenmu mata, Allah sa. Gashi ana zuwa karatu kullum, ana zuwa makaranta, amma wallahi sun matallahi ɓangaren janibin hulɗa da bokaye sai a hankali. Dan ni shaidawo ne, ba labari aka bani ba. Akwai wasu majalisi na bokaye da yawa a garin nan. Nakan bushi iska na je na kai ziyara, na ga irin su ake halartar wurare. Abin tausayi, za ka ga matanmu na ahli sunna da hijab har ƙasa, har da niƙabi, amma ga su sun yi sahu a gidan bokaye. To saboda haka wallahi duk mutumin da yake hulɗa da boka, in ya mutu, ya mutu kafiri, ya mutu kafiri. Mu yi ƙoƙari mu nisanta kanmu da hulɗa da waɗannan miyagun malamai, a waɗannan mutane bokaye. Allah kuma ya tsare mana imanin. A malam da ya zo ba da wannan lakca, Allah shi ƙara mai hikima da basira. A kuma waɗanda suka shirya wannan samina, kama tun daga kan shugabannin Nisa'u Sunna da shugabanmu na ƙungiyar Izala na jiha gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda suka ba da wata gudunmawa ko ta yaya take, Allah ya tara mu a gidan aljanna. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا يا مولانا. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم والاسم الأعظم أن تغفر لنا وترحمنا وترزقنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Allah ƙara basira. Allah ƙara basira. Allah ƙara basira. Allah ƙara basira. Allah ƙara basira.
A yi.